مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Asabar, wanda ya daidai da 29 ko 30 ga watan Rabi'ul Akhir, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 2 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiyya. Zama na tara a cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatus Sala na wallafar Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin alfaslu as-sadis, fasali na shida, wanda malamin yake mana magana akan hukumu tariki salati, hukuncin wanda ya bar sallah, ya ƙi yin sallah, ya bar ta har lokacin ta ya fita. Kuma mun ga yadda malamin yake ta bayani kan cewa wanda ya bar sallah kan wannan mutumi ya kafirta, ya kuma kawo mana aya a wato ainihin Suratu Tauba wadda take tabbatar da haka ɗin, kuma yake ta ƙoƙarin tabbatar mana wato ainihin da haka ɗin a cikin aya da Allah Maɗaukakin Sarki ice: fa'in tabu, idan mushrikai suka tuba, wa qamus salata, suka tsaida sallah, in ji Allah, wa atawu zakata, kuma suka bayar da zakka, fa ikhwanukum fid dini, to ƴan uwanku ne a cikin addini. Malai mana bayani, kaga abu uku aka lissafa: sai sun tuba, sai sun tsaye da sallah, sai sun bayar da zakka. Idan babu ɗaya a cikin nan, to ba ‘'yan uwanmu ba ne a addini. To sai malam yake cewa wane ba ɗan uwanmu ba ne a addini, wannan yana nufin wannan mutumin kafiri ne, saboda duk fasikanci da fajircin mutum har yanzu yana na matsayin ɗan uwanmu a addini, sai in ya zama kafiri ne ba ɗan uwanmu ba ne a addini. To muna gabar, za mu tashi a gabar magana a shafi na 29, daidai inda malamin ya ce ke cewa fil ayatil karima, a cikin ita wannan aya mai girma akwai cewa in tabu, Allah ya faɗa idan suka tuba, wa qamus salata, suka tsaida sallah, wa atu zakata, suka bayar da zakka, istahaqqu, to a lokacin ne suka cancanci ayyakunu, su kasance ikhwatan, ‘yan uwa, lana, a gare mu. Fa in lam yaqumu bi hazihi al-awsaf thalathati, fa in lam yaqumu, idan ba su tsayu ba, bi hadhihi al-awsafi, da waɗannan siffofi a thalasa guda uku, wanda shine tuba da tsayi da sallah da kuma bayar da zakka, lam yastahiqu, to ba su cancanci ba, ayyakunu, su kasance ikhwatan lana, ‘yan uwa a gare mu, fiddini, a cikin addini. Malam ya ce wala tantafil ukhuwatu fiddini illa bil kufri sarih. Wala tantafi, ba ta koruwa, al'ukhuwa, ‘yan uwantaka, fiddini, a addini, Illa bil kufri sarihi, sai da kafirci ƙarara da babu kokonto a ciki. Matuƙar mutum bai kafirta ba, to ɗan uwanka ne a addini. Wannan ‘yan uwantakar ta musulunci kuma ba ta kaucewa a ce babu ita sai idan da kafirci. Haka malam yake tabbatarwa. Ice li annal insana, saboda shi ɗan adam, mahma asa, diyan da ya saba wa Allah, fa huwa akhuka, to ɗan uwanka ne a musulunci. Lauzana, ko da yayi zina, wa saraka, yayi sata, wa sharibal khamra, ya sha giya, wa qatala nafsa, ya kashe rai, fa huwa akhuka, har yanzu ɗan uwanka ne a musulunci. Malam ya ce wala rubbama ba'dun nasi yastaghribu hadha, wataƙila wasu daga cikin mutane, wani a cikin mutane, yastaghribu haza, ya ga kai, wannan ai sabon zance ne, ya za a ce mutum yayi sata, yayi zina, ya sha giya, yayi kisan kai, kuma a ce dan uwanka ne a addini? Malam ya ce wani zai iya faɗar haka. Sai ce kaifa yaf'alu hazihil jara'imu alkabira? Shi wannan wanda yake mamakin sai ce kaifa, ta yaya ne ya fa'alu, zai aikata hazihil jara'im, irin waɗannan laifuka, alkabira, masu girma, wa ma'a zalika, tare da haka kuma, ya kunu akhallana, ya zama ɗan uwanmu? Ta yaya wani zai iya faɗar haka? Malam ya ce idan mutum ya faɗa haka, na ƙulu, to sai mu ce da shi ƙala Allahu ta'ala, ai Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu, maganar da waɗanda suka yi imani Allah yake magana, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu fil qatla. Kutiba, an farlanta, alaikum, akanku, alqisasu, ku yi ƙisasi. Me ƙisasi? Shine a yi wa mutum irin abin da ya ci, tumɓuke wa wani haƙori, shi ma a tumɓuke mar haƙori. Ya sare wa wani hannu, shi ma a kama shi a danne shi a sare hannunsa. Ya tsiyayar da idon wani, shi ma a danne shi a ƙwaƙule idonsa. Wannan alƙisas kenan. To Allah ice ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku ku ringa tsaida ƙisasi a cikin kisa, wanda ya kashe a kama shi a kashe shi, wanda ya kashe a kama shi a kashe shi. Wannan ne kaɗai yake hana kisa. Ko me za a yi, idan ba haka aka yi ba, ba za a daina kisan kai ba. Amma matuƙar mutum ya san ana tabbatar shi ya kashe wani, shi ma za a kashe shi, to za a ga za a daina kisa. To Allah ya ce an wajabta muku ƙisasi dangane a cikin kisa. Alhurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa a kama shi a kashe shi. Wal abdu bil abdi, idan bawa ya kashe bawa a kama shi a kashe shi. Wal untha bil untha, in mace ta kashe mace a kama ta a kashe ta. Sai man Allah ice famana, yanzu mu lura, wanda ya kisan kai ne Allah yake bada labarin cewa a kama shi a kashe shi. Yanzu wanda ya kisan kan nan mai laifi ne ko ba mai laifi ba ne? Laifin kuma babba. To sai Allah ice faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf. Faman, duk wanda ufiya, aka yi afuwa, lahu, a gare shi, duk wanda aka yi afuwa a gare shi. Waye wanda aka yi afuwa a gare shi? Wanda ya yi kisan kai, ya kashe ɗan uwansa. Yanzu menene hukuncinsa? A kama shi a kashe shi. To sai manzan sai Allah ya ce amma wanda aka yi wa afuwa, ya yi kisan kai amdan, da gangan ya kashe wani, ‘yan uwan Wanda suke da haƙƙi, ufiya lahu, sai suka yi mar afuwa, suka ce ba sai an kashe shi ba, ya bayar da diyya. Ai sun mar afuwa ko? To shine Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi, wanda aka yi wa afuwa dangane da kashe ɗan uwansa da aka yi. Me mala yake so ya nuna mana? Gashi Allah ya ce wa wanda ya yi kisa ɗan uwan wanda ya kashe. Ashe girman zunubinka baya rushe ‘yan uwantakar musulunci. Shine abin da ake so a gane. Faman ufiya lahu min akhihi shay'an ko kuma shay'un, wanda aka yi wa sauƙi, aka yafe mar wani abu dangane da kashe ɗan uwansa da yayi. Wani ɗan uwan nasa a musulunci? Kaga yanzu wanda ya kashe ɗan uwansa ai yayi zunubi mai girma, amma tunda bai fitar da shi daga musulunci ba, har yanzu ana cewa ɗan uwan wanda ya kashe ni. To wanda aka yi mar wannan afuwa, to fattiba'un bil ma'ruf, a yi masa a hankali, a bi shi cikin sauƙi wajen karɓar diyya da za a yi a hannunsa. Wal qisasu, malam ya ce kaga qisasi, yathbutu fil qatl al amd, ana tabbatar da shi idan mutum ya kashe, in wani ya kashe wani da ganganci, kisan ganganci, mutum ya kashe wani, to za a yi kisasi, za a kashe shi. Wa ma'a hadha, tare da haka, ya Allahu azza wa jal, Allah mai girma da ɗaukaka yake cewa famana ufiya lahu, wanda aka yi afuwa a gare shi, min akhihi shay'un, dangane da kashe ɗan uwansa da ya aka yi mar afuwa na wani abu, izan, a wannan lokaci, izan, idan haka ne kuwa, hazal qatilul muta'ammidu, wannan wanda ya kisa da ganganci din, lam yakhruj min al-islami, ashe bai fita daga musulunci ba, bai zama kafiri ba, tun daga shi ana ce mar dan uwan wanda ya kashe. Li'annahu akhun, saboda shi din har yanzu dan uwa ne, lil maqtuli, ga wanda ya kashe. Wallahu azza wa jalla khataba an-nasa biqawlihi, kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya yi wa mutane magana da faɗinsa, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku fa ku ringa tsaye da ƙisasi. Fa huwa akhun lahu ma annahu qatalahu, to kuma shi ɗin fa ɗan uwansa ne tare da cewa shi ya kashe shi. Izan, malam ya ce to kuwa idan haka ne, al'ukhuwatu, ita ‘yan uwantaka, fiddini, a addini, la tantafi bil ma'asi, ba a kore ta saboda mutum yana saɓa wa Allah. Ba za mu zo saboda wani yana saɓa Allah, saboda fasiki ne, saboda fajiri ne, saboda mujirimi ne, mu ce ba ɗan uwanmu ba ne a addini. Har yanzu ɗan uwanmu ne. Wai mai malam yake so ya ce mana ne? Wa'anda suke cewa wanda ya bar sallah ba kafiri ba ne, fasiki ne. To malam sai ya ce, ta ya za a yi a ce mar fasiki ne bayan gashi Allah ya kore ya zama ɗan uwanmu? Idan da wanda ya bar sallah kawai fasiki ne, to ai da shi ma ɗan uwanmu ne kenan. Tunda ba a cewa wane ba ɗan uwanmu ba ne a addini sai da kafirci ƙarara. Kawai dan shi fasiki ne ba za mu ce ba ɗan uwanmu ba ne. To kuma Allah ya ce wanda bai tsaye da sallah ba ba ɗan uwanmu ba ne, saboda ya ce fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata to fa ikhwanukum fid din. Sai an san mutum ya tsaye da sallah sannan ya zama ɗan uwanmu. In bai tsaye da sallah ba ba ɗan uwanmu ba ne ba. Shi kuma mutum fasikanci baya fitar da shi daga ƴan uwantakar mu ta musulunci. Kenan tunda Allah ya ce ba ɗan uwanmu ba ne, to ba fasiki ba ne, kafiri ne. Shine abin da malai yake so ya tabbata. Shi yasa yake ta wannan bayanan. Ice misalun akhar, ga wani misali na daban. Qitalul mu'min li akhihi ma'siyatun wa fisqun wa kufrun. Malai ya ce qitalul mu'min, yaƙar mumini, li akhihi, ga ɗan uwansa. Mumini ya yaƙi ɗan uwansa mumini, Wannan ma'asiyatun, saɓan Allah ne, wa fiskun, kuma wato ainihin fasikanci ne, wa kufurun, kuma kafirci ne. Wane irin kafirci? Kufrun duna kufr, kafircin da baya fitar da mai wannan kafircin daga addini. Yanzu mutum ya ɗauki takobi yake yaƙar 'yan uwansa kamar yadda 'yan daba suke yi, wannan aikin da suke kafirci ne, amma ba kafirci ne wanda ya fitar da su daga musulunci ba. To shine malam ya ce irin wannan aikin saɓan Allah ne, fasikanci ne, kuma kafirci ne. Kaga malam da ya ce kuma kafirci ne, sai ce lakinnahu, sai dai shi ɗin, la yukhriju minal milla, sai dai shi ɗin wanda ya aikata wannan aiki baya fita daga addini. Ba a cewa saboda ya yaƙi ɗan uwansa musulmi ya fita daga addini, liƙaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Fa in, Allah ya ce idan ta'ifatani, wasu gungun mutane, ƙungiyoyi guda biyu, minal mu'minina, na daga mu'minai, iqtatalu, suke faɗa suna yaƙar junansu, fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Yanzu ku kalla, sai Allah ya ce idan wasu gungun mutane guda biyu na muminai, kaga sai ya kira su muminai, nan mutum kaza a nan ɓarin, mutum kaza a nan ɓarin, suna yaƙar junansu. Kaga ai abin da suke fasikanci ne, abin da suke yi kafirci ne, amma wanda baya fitar da mutum daga wato ainihin a musulunci. Abin da suke yi zunubi ne mai girma, amma sai Allah ya kira su muminai gaba ɗayansu. Allah ya sa an gani. Yawwa. Fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu. Sai Allah ya ce fa in bagat ihdahuma, fa in, idan bagat, ta ƙetare iyaka, ihdahuma, ɗaya daga cikin wa'annan ƙungiyoyi guda biyu da suke faɗa. Me ƙetare iyakar? An yi sulhu, ita ta ƙi karɓar sulhu. An daidaita tsakani, ɗayar ta yadda ta ce eh ta haƙura, ita kuma ta ce ba zai yiwu ba, sai an ci gaba da faɗa. To ta ƙetare iyaka kenan. Sai Allah ya ce to fa in bagat ihdahuma, idan ɗaya daga cikin su ta ƙetare iyaka, alal ukhra, akan ɗayar, bayan ɗayar ta haƙura ta daina yaƙin, ita ta ita daina, to faqatilul lati tabghi, faqatilu, ku haɗa kai da wadda ita ta haƙuran, ku ƴan sulhu ku haɗa kai da waccan da ta haƙura, faqatilul lati tabghi, ku yaƙi waccan da ta ƙi ta haƙura, hatta tafi a ila amrillahi, hatta dawo kan umarnin Allah, shine sulhu da zaman lafiya. Wannan fa ko ba ƙungiyoyi guda biyu ba ne, ko mutum biyu ne suka zo suna rigima, kuka shiga tsakani kuka raba, ɗaya ya haƙura, ɗaya ya ƙi haƙura, ya ci gaba da rigima, baya da wani dalili ya ci gaba da rigima, to ku haɗa kai da ɗayan da ya haƙura, ku yaƙi wancan da ya ƙi haƙura har sai ya dawo an zauna lafiya. Haka ake yi. To shine a nan wajen sai ice Allah ice, yanzu kun ga a matakin farko mun ce su biyun duk masu saɓan Allah ne, kuma Allah ya kira su da muminai gaba ɗayansu. Ashe saɓan Allah baya fitar da mutum daga musulunci, saɓan Allah ba shirka ba. Sai kuma aka zo aka yi musu sulhu, sai ɗaya ta karɓi sulhu, ɗaya ta ƙi karɓar sulhu. Yanzu kenan wadda ta karɓi sulhu ta tuba, ta fita daga saɓan Allah, yanzu waccan ce mai saɓan Allah, kuma saɓan Allah na yaƙar ƴar uwarta, yaƙi kuma zai bayi zuwa ga hadda kisan kai. Amma har yanzu sai Allah ya ce fa in fa'at, jazakumullahu khairan, fa in fa'at, idan ita ma ta tuba ta dawo zuwa ga ai sulhun, to fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu a tsakaninsu, bil adli, da adalci, wa aqsitu, kuma ku yi adalci, ku yi kirdado na daidai. To anan kuma Allah yana ma ishara, Ka san mu Hausa sulhun ma ba mu iya ba. Allah yana ma ishara cewa sulhun ma ba wai zalunta wani za a yi kawai a ce dole yi shiru a yi sulhu ba. Yau haka Bahaushe yake, haka Bahaushe yake. Kawai sai a ce ai wannan ma maganar da kake yi ma, tunda an ce a bar maganar, a ban maganar, wai ba za a bar shi ya faɗi zaluncin da aka yi mar ba. Ba haka ba. Wannan kuma ka gane wannan zai taimaki mutumin da yake da mace sama da ɗaya. Ka ajiye mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, in ka zo ka tarar ana rigima, wai ka ce wai a kawai a bar maganar nan, kar a ƙarata da ita, ba za a taɓa zama lafiya a gidan ba. Sulhu shine ka zauna a yi bayani, wadda ta cuci wata a ji a gaya mata, ke wance, abin da kika yi ba daidai ba ne, kin zalunci wance, ke kuma wance ki yi haƙuri, ke kar ki ƙara zaluntar ta, wance ki yi haƙuri. Wannan ne sulhun da yake nasara, saboda wanda aka zalunta zai gamsu cewa lallai an yadda an zalunce shi kuma an ba shi haƙuri. Amma ka zo ka ce kar a yi bayani, ka rufe su da faɗa gaba ɗayansu, shi wanda ya zalunci ba zai daina ba, saboda ya san in an zo ma ba za a ba shi laifi ba. Shi kuma wanda aka zalunta yana nan da ciwo a ransa, an zalunce shi kuma an mar faɗa, an kalle shi a matsayin mai laifi, to ba za a taɓa zama lafiya ba. Amma wanda ya zalunci an gaya mar abin da kai zalunci ne, kuma ya san an san ya yi zalunci. Wanda aka zalunta kuma an ce ka yi haƙuri, ya gamsu an ba shi haƙuri. A ko Allah fa maɗaukakin sarki a sayyidul istighfari, abin da Allah ya fi so har isa aka kirawo shi wannan istighfarin da sayyidul istighfari, kana cewa wa taraftu bi zambi, Allah na yadda na fayi laifi, a yafan. Na jin an gane. Za ga ko Annabi sallallahu alaihi wasallam an addu'o'in da Allah yake ya fi so ya fi karɓa, daga cikinsu akwai ka yadda fa kai ka inni zalamtu nafsi, Allah na fa zalunci kaina, ni mai laifi ne. Kuma ko kai akan kanka ka lissafa ga gani, kai ne wani ya zalunce ka, kuka guzo kuna yin faɗa, kawai sai aka zo aka ce a bar maganan nan, kawai aka hana kowa ya bayani, ba za ka gamsu ka haƙura ba kamar a ce a yi wannan dalla-dalla ɗin. Kenan Allah a nan wajen mu fahimta, saboda Hausa ba su fahimci sulhu ba. Su Hausa munafunci a wajensu shine sulhu. Munafunci ne a zo ana rigima a tsakani kawai ka ce ba za a yi bayani ba, ba za a bincika ba, kawai a ban maganar. Sunan wannan munafunci, ba sunansa sulhu ba. Sulhu shine yanda ne bayani. Shi isa a nan wajen aika kalla sai Allah ice fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsidu. Idan da ayi shiru ne, ayi shiru, kar a ce komai, magana ta wuce, ai Allah ba zai ce ayi adalci ba. To me na maganar adalci a cikin ayi shiru kar ayi bayani? Me maganar wa aqsidu, ku yi kirdadan daidai a cikin ayi shiru? Kenan dole sai an yi bayani. Inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah fa yana son masu adalci. Innamal mu'minuna ikhwa, Allah ice sane dai kadai su ba mu'mine ƴan uwan juna ne. Ka kalli da wadda take yaƙa, da wadda ake yaƙa, da wadda ta kangare, da wadda ta haƙura, da Allah ya ce musu ƴan uwan juna ne. Innamal muslimuna ikhwa, innamal a'a ya sunansa mu'minuna ikhwa, sani dai kaɗai muminai ƴan uwan juna ne. Fa aslihu baina akhawaykum, ka kalla, fa aslihu, ku yi sulhu, baina akhawaykum, tsakanin ƴan uwanku. Wa'annan ƙungiyoyin guda biyu da suke yaƙar juna duk ba mujirmai ba ne, masu zunubi ne. Kamar yanzu ina mana misali don mu gane, 'yan daba su zo suna yaƙi, ba suna faɗan daba da 'yan can ɓarin da 'yan can ɓarin. To ku mutan gari, abin da Allah ya ɗora muku, fa aslihu bainahuma, ku zo ku yi sulhu a tsakaninsu. To Allah duk da ya gama magana Sai ike cewa innamal mu'minuna ikhwatun, sai ce fa aslihu baina akhawaykum. Wai wa'annan 'yan daban da wa'ancan da wa'ancan, wai ku 'yan sulhu, 'yan gari, 'yan uwanku ne. Allah ya sa an gane. Duk girman zunubinsu da suke sararwa ne, zub da jinin wane, kashawa ne, ɗiban dukiyar wane, har yanzu 'yan uwanku ne. Saboda me? Saboda ba mushrikai ba ne, ba kafirai ba ne. Kenan wa'ancan da aka ce ba 'yan uwanmu ba ne ba a addini saboda ba su tsaye da sallah ba, ashe arna ne. Shine abin da malam yake so ya ce ba. Malam ya ce almu'minuna ma'a annahum muqtatalu, kaga muminai ma'a tare da cewa annahum su ɗin iqtatalu sun yi yaƙi a tsakaninsu, ikhwatun, har yanzu ‘yan uwan juna ne. Wa ta'ifatu salisa, ita kuma ƙungiya ta uku, allati aslahat bainal muqtatalina, wadda ta yi sulhu tsakanin wa'annan masu yin yaƙi ɗin, ikhwatul lahum, ita ma dai ‘yar uwarsu ce. Wannan duk bayani ya gabata. Walihaza, saboda haka ne ma ƙala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce innamal mu'minuna ikhwa, sani dai kaɗai su mumine fa ‘yan uwa ne, fa aslihu baina akhawaykum, fa aslihu baina akhawaykum, ku wato ainihin sulhunta tsakanin ‘yan uwanku. Wato iya wannan ayar da shugabannin ƙasar nan masu mulkanmu za su yi aiki da ita, da ba su zalunce mu ba. Ana ta gaya musu mu fa da ku ‘yan uwan juna ne, innamal mu'minuna ikhwa, mu fa ‘yan uwanku ne. Ta ya za muna ‘yan uwanku ku ringa cutar mu, kuna zaluntar mu? Muslim Muslim ticket. Mu fa ‘yan uwanku ne, ku ji tsoron Allah. Malam ya ce izan, to kuwa tunda abin haka ne, na ƙulu, sai muke cewa al'ukhuwatul imaniya, ‘yan uwantaka ta imani, la tantafi, ba a kore ta, bil ma'asi, da saɓan Allah, wa in azumat, duk girman wannan saɓan Allah ɗin. Kun ga kenan da a ce barin sallah, mutum ya ƙi yin sallah kawai saɓan Allah ne ba kafirci ba, to da har yanzu ɗan uwanmu ne, saboda ‘yan uwantakan musulunci ba a kore ta saboda saɓan Allah duk girmansa. To ko tunda Allah ya kore wannan ‘yan uwantakar saboda barin sallah, kenan barin sallah kafirci. Malam ya ce la tantafi abadan, ba a kore ‘yan uwantakar addini har abada, illa bil kufri, sai da kafirci. Wato abin da zai ƙara samu fahimci abin da malam yake so ya ce, yanzu idan mahaifinku ɗaya da mutum, wannan ‘yan uwantakar haifayya ɗin da take tsakanin, in ana so a kore ta a ce yanzu ba ɗan uwanka ba ne ba, me za a kawar? Shine a kawar da kasantuwar wannan mahaifin naku mahaifinsa ko mahaifinka ko mahaifinku. In ana so yanzu ga wani sunansa Ibrahim, ya haifi ‘ya'ya guda biyu, da Musa da Ismail. Yanzu Musa da Ismail, wa ya haɗa su suka zama ‘yan uwa? Ibrahim. Idan ana so a ce yanzu ba ‘yan uwa ba ne ba, sai dai a kore Ibrahim daga ya zama baban Musa ko baban Ismail ko kuma baban su duk su biyun, tunda wannan ne ya haɗa su. To kamar mu ne a musulunci, ba ‘yan uwantakar jini ba, ‘yan uwantaka ta imani. Menene ya haɗa mu? Imani. Idan ana so a ce mun zama yanzu ba ‘yan uwa ba, to sai dai a kore wannan imanin daga ɗaya daga cikinmu. Wane yanzu ba mumini ba ne, saboda haka to ba ɗan uwanmu ba ne. Ko kuma wane, mu gaba ɗayan yanzu ba muminai ba ne, imanin ya kau tun da shi ya haɗa mu, to yanzu mun rabu. Allah ya sa mun gane. Amma duk girman zunubin mutum, matuƙar wannan imanin yana nan, to ai dama shi ya haɗa mu. Allah ya sa ana ganewa. To shine abin da malam yake so ya tabbatar. Malam ya ce amma mina sunna, amma kuwa dangane da hadisan manzon Allah, fa hadisu Jabir radiyallahu an, ga hadisin Jabir, Allah ya ƙara yarda da shi.
Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, ice tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, inna bainar rajuli, tabbas tsakanin mutum, wa baina shirki, da kuma shirka, wal kufri, da kafirci. Duk mutumin da ka gani katangar da take tsakaninsa da shirka da kafirci ta sa bai afka ya zama mushriki ya zama kafiri ba, as-sala, ita ce sallah. Kenan babu sallah mutum ya zama mushriki, ya zama kafiri. Rawahu Muslim, ruwayar Imam Muslim ne. Malam ya ce fa ja'ala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya sanya ashirka, ya sanya shirka munfasilan ba'inan anil islam, ya sanya shirka wani abu ne daban rababbe daga musulunci. Wa ja'ala fasila, sannan ya sanya abin da ya raba tsakanin shirka da musulunci din. A nan wannan hadisin annabi ya sanya shirka daban, musulunci daban, kuma abin da ya shiga tsakani ya raba shirka ɗin da musulunci, tarkus salati, shine barin sallah. Ana ɗauke sallah, to sai musulunci da sai kai shirka ta haɗe da mutum ya zama mushriki kafiri. Izan tarkus salati kufrun. Malam ya ce to kwan haka ne, a izan kenan dai tarkus salati, barin sallah, kufurun, wannan kafirci ne. Malam ya hadisi na ɗaya da malam ya kawo. Hadisi na biyu, malam ya ce wa fi hadisi Buraida, haka a cikin hadisin Buraida bin al-Husayb, hadisin Buraida bin al-Husayb, sahabin annabi ne radiyallahu an, Allah ya ƙara yadda da shi, allazi akhrajahu ahlus sunan, hadisin da ahlus sunan suka fitar da wannan hadisi. Su waye ahlus sunan? Shine wato ainihin Abu Dawud, Imam Tirmidhi, Imamu An-Nasa'i, Imamu Ibn Majah. Imam Tirmidhi yana da Sunan Tirmidhi, Imam Abu Dawud yana da Sunan Abi Dawud, Imamu An-Nasa'i yana da Sunan An-Nasa'i, Imamu Ibn Majah yana da Sunan Ibn Majah. To wannan da ya ce wanda ahlus sunan suka fitar, yana nufin a cikin littattafansu. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, ice annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, al'ahadul ladhi bainana wa bainahum, alƙawarin da yake tsakaninmu da su munafukai yasa ba ma yaƙar su, ba mu saɗa su a cikin kafirai mun yaƙe su tare da kafirai ba, as-sala, ita ce sallah. Faman tarakaha, duk wanda ya barta ita sallan, faqad kafara, ya zama kafiri. Allah, wai bayanin me mutum yake nema a mar cikin cewa wanda ya bar sallah ya zama kafiri? To bari mu dan yi dan ba da misali, shikenan nan gaba ba sai mun yi ba. In muka kalli ƙarshen wannan hadisin, ga mala nan ya sa mana namba 1 ko a cikin bracket, haka ne, fil qausain ya sa man namba 1. To mu sauka can ƙasa, za mu ga namba 1 nan, takhriji yake na hadisin. Yace akhrajahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ne ya fitar da hadisin fi abwabil iman, abwabul iman, babu ma jaa fi tarki salati, a babin da ya zo dangane da barin sallah, hadisi mai namba 2621. Sai ya ce wan Nasa'i, haka Imamun Nasa'i ma, fi kitabis sala, a cikin kitabus sala, babul hukumi fi tarikis sala, babin da ya magana akan hukuncin wanda ya bar sallah. Gashi nan ya sa mana a ƙausain nambar hadisi mai namba 464. Wa Ibn Majah, da Imam Ibn Majah, fi kitabi iqamati salawati, a cikin littafin tsaye da sallah, a wasunnati fiha, babu ma jaa fi man taraka salati, babi da ya magana dangane da wanda ya bar sallah, hadisi mai namba 1709. Haka ya wato ainihin aka yi takhrijin wannan hadisi. To wa'annan nambobin za mu ga suna mana wannan takhrijin. To malam ya ce wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, mun da sama kenan, kuma manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa. Annabi ya ce ra'asul amri, kan al'amari. Al'amru a nan wajen, al'amru a nan wajen ina nufin musulunci.
Ra'asul amri ko kuma addini, al'amr anan yana nufin addini. Ra'asul amri, kan addini, al-islamu, shine musulunci. Ko ka ce ra'asul amri, kan musulunci, al-islam, musulunci. To amma al-islamu a nan wajen yana nufin tsaye da sallah, yana nufin azumi, kalimatu shahada, azumi, kaza kaza, yana nufin shika-shikan musulunci, su ne kan musulunci. Ai duk abin da aka sare wa kai ai ya mutu. To shine Annabi so yake ya gaya mana wa'annan shika-shikan musulunci guda biyar, rusa su kashe musulunci. Wa amuduhu, ginshiƙin da yake ɗauke da musulunci kuma, as-sala, ita ce sallah. Sai malam ya ce wal amudu, shi fa ginshiki, ko ka ce fila, ko ka ce abin da aka gina wani abu a kansa, iza zala, idan ya rushe ya kauce, saƙaɗal bina, sai gini ya rushe. Allah ya sa an gane. Yanzu wannan masallacin, wannan rufin, katangun nan guda huɗu su ne amudi, su ne ginshiƙan da suke ɗauke da wannan rufin masallacin. Allah ya sa an gane. To mu ɗauka wannan rufin masallacin shine musulunci, wannan katangun kuma ita ce sallah. To Annabi sai yake nuna ma in ka rushe katangun nan, to wannan musuluncin zai rushe. Allah ya sa an gane. To sallah kenan, in ka bar sallah to ka rusa musulunci, ba musulunci. Malam ya ce wa qala Umar bin al-Khattab, kuma Umar dan Khattab radiyallahu anhu yana faɗa. Umar dan Khattab, lokacin da Abu Lu'lu'atal Majusi ya zo ya same shi yana wa mutane sallar asuba, ya sa khinjar idinga fasa cikin Sayyidina Umar, ina fasa cikin Sayyidina Umar, sai da ya masuka, malaman tarihi suka ce ta kai shida, ya kuma gudu. Aka yi ƙoƙarin kama shi a masallaci, ya dinga yankar mutane har sai da aka kama shi. To Sayyidina Umar bayan ya haɗi yana suma ya farfaɗo, ya suma ya farfaɗo kafin ya mutu. In ya suma, in ya farfaɗo, sai ya ce: "Hal sallan nas? Mutane ko sun yi sallar da nake musu limanci? Abin da aka yi min bai ɗauke musu hankali sun bar sallah sun taho gurina ba? Mutane ko sun yi sallah?" Sai a ce mar eh, an yi sallah. To sai ya faɗi wannan maganar, sai ya ce: "La hazza fil Islami, babu rabo a cikin musulunci, liman taraka salata, ga wanda ya bar sallah." Bi ma'ana duk wanda ya bar sallah yanzu ba musulmi ba ne, bai da wani kaso a musulunci, ya zama arni. La hadda fil Islami liman taraka sala, inji Sayyidina Umar. Wa qala Abdullahi bin Shaqiqin, Abdullahi bin Shaqiq rahimahullah yake cewa, wa huwa min khiyari tabi'ina, yana cikin manya-manyan tabi'ai, ɗaliban sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana, shi ike faɗa, Abdullahi bin Shaqiq ya ce, kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ba su ne ɗaliban sahabban annabin ba? Kamar yadda sahabbai suke ce mana annabi ya kasance kaza, to haka zaka ji tabi'ai suna gaya mana sahabbai sun kasance kaza. To sai yake ce mana sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance la yarawna, ba sa ganin, shay'an, wani abu, min al'amali, na ayyuka, tarkuhu kufrun, barinsa kafirci ne, ghaira salati, in ba sallah ba. Duk wani aiki da ake a addinin musulunci, babu abin da sahabbai gaba ɗayansu suke ganin barinsa kafirci ne in ba sallah ba, in ji Abdullahi bin Shaqiq. Wa haza, malam ya ce, to kwa kaga wannan magana ta Abdullahi bin Shaqiq ko kuma wannan fahimta ta sahabbai, yakunu kal ijma', ai kamar ijma'i ne, minas sahabati, daga sahabbai. Shi kuma ijma'in sahabbai dalili ne a cikin addini. Wanda ya kafirce wa ijma'in sahabbai ma ya zama kafiri, kamar yadda Ibn Hazmin ya tabbatar a cikin Annubza. Sahabbai su yi ijma'i akan wani abu, Kai kuma ka zo ka ce ba haka ba ne, to mutum ya zama arni, ya kafirce wa ijma'i. To malam ya ce wa haza ya kunu kal ijma, wannan ko za a ɗauke shi ne kamar ijma'i minas sahabati, daga sahabbai, ala anna tarika salati, akan cewa duk wanda ya bar sallah, yukfaru, za a kafirta shi, ko kuma yakfuru, yana zama kafir. To idan muka ɗau wannan kenan, muka yadda ijma'in sahabbai ne ɗin, kuma muka ɗau waccan maganar ta wato ainihin Ibnu Hazmin a cikin Annubza, kenan za mu ce wanda ya bar sallah kafiri ne, wanda bai yadda kafiri ba ne shi ma kafiri ne. Allah ya sa an gane. Sai dai muka faɗa ta yi nauyi ko da akwai malaman fiƙihun da su suna da ɗan tawile-tawile da suke yi. Ina jin an gane. To mu ci gaba. Malam ya ce wa qad hakal ijma'a ala anna tarika salati, wa qad, kuma tabbas, hakal ijma'a, ya hikaito ijma'i, ala, akan cewa, anna tarika salati, tabbas duk wanda ya bar sallah, yakfuru, ya zama kafiri, ghairu wahidin min ulama, ba mutum ɗaya ba a cikin malamai. Malamai da yawa sun hikaito cewa ai ijma'i ma akai cewa duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Wa minhum Ishaq bin Rahuya, a cikin malamai da suka rawaito haka akwai Ishaq bin Rahuya. Ishaq bin Rahuya abokin Dawudu Zahiri ne, Allah yi masa rahama, rahimahullah, Allah yi masa rahama. Al-imamul mashhur, imami sananne, du mai karatu musamman a fagen fiqh da hadisi ya san Ishaq bin Rahuya. Qala Abdullahi bin Nasr rahimahullah, Abdullahi bin Nasr, Allah ya masa rahama, yana cewa sami'tu Ishaq bin Rahuya, ice na ji Ishaq bin Rahuya ya kulu, yana cewa sahha anin nabi, ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa anna tarika salati, duk wanda ya bar sallah, kafirun, kafiri ne. Wa kazalika, kuma kamar haka ne, kana, ya kasance, ra'ayu ahlil ilmi, fahimtar malamai, milladun na annabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, ila yaumina haza, zuwa ga wannan lokacin namu. Wanne ne lokacin su Ishaq bin Rahuya? Shine karni na uku, shekara ta 200 da wani abu. Allah ya sa an gane. Tun daga kan annabi har kawo wannan lokaci, karni na uku, ya ce ba wani da aka samu yake wata magana face yana cewa duk wanda ya bar sallah ya zama kafiri. Anna tarika salati amdan, duk wanda ya bar sallah da gangan, min ghairi uzrin, ba tare da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Don ka san yanzu mun mai da uzurin, mu muke ƙirƙirar uzurin. Yanzu wata matar a gidan biki, saboda ta shafa foundation ba ta so ta wanke, a ganin ta wannan uzuri ne, sai ta bar sallah. Ba shi ne uzuri ba, Allah da manzansa ne suke faɗar uzurin. Abinda Allah ya faɗa da manzansa uzuri, ta manta ko ya manta shaf, ashe bai yi azahar ba sai yanzu ya tuna, wannan uzuri ne. Bacci, yana ta bacci ya ɗauke shi har lokacin sallah ya fita. Ya kwanta bacci da daddare, bai kwanta da wuri ba, ko ya gaji ko zazzaɓi ya kama shi, ya sha magani ya kwanta, ya yi ta bacci, ba shi ya farka ba sai da rana ta ɓullo. Kaga lokacin asuba ya fita, wannan uzuri ne, bacci. Allah ya sa an gane. Ko kuma ya haukace kawai, shedanu suka zo suka tubura shi, ya haukace, baya iya yin sallah har lokacin sallah ya fita, wannan ma uzuri ne. To wanda ya bar sallah amdan min ghairi uzrin, ba tare da uzuri ba, hatta ya zahabu waqtuha, har lokacin ta ya fita ya tafi, kafirun, wannan fa kafiri ne. Wato ƴan uwa mu gane fa, tunda muke ta cewa wanda ya bar sallah, wanda ya bar sallah, ba ana nufin wai ya bar sallah ya yi kwana kaza baya sallah ba. A wata sallah ƙwaya ɗaya ba, yanzu ba muna jiran isha ba, haka kawai ya ƙi yin isha, shi ba zai yi ba har lokacin ta ya fita, to kafiri ne.
Kafin nan malam sai ya ce qala Ibn Hazm rahimahullah. Imam Ibn Hazm al-Zahiri al-Andalusi al-Qurtubi, Allah ya masa rahama, yana cewa ba zai yiwu fa a fahimci addini yanda ya kamata ba sai an koma wajen Ibn Hazm. Kaga duk bayan malam ya koro zance sai da ya koma wallahi. Ibn Hazm yana cewa wa qad jaa an Umar, an rawaito daga Sayyidina Umar, wa Abdurrahman bin Auf, da Abdurrahman bin Auf, wa Mu'adh bin Jabal, da Mu'adh bin Jabal, wa Abi Huraira, da Abu Huraira, wa ghairuhum, da wani wasunsu ma, min sahabati, na sahabban manzon Allah radiyallahu anhum, Allah ya ƙara yarda da su. Me aka rawaito? Anna man taraka salata fardin, cewa duk wanda ya bar sallar farilla, wahidatin, guda ɗaya tal, muta'ammidan, da gangan, hatta ya khruja waqtuha, har lokacinta ya fita, fa huwa kafir, to shi ɗin fa kafiri ne, murtaddun, yayi ridda. In juwa sahabban manzon Allah, su Umar, su Abdurrahman bin Auf, su wato ainihin Mu'az bin Jabal, su Abu Huraira da sauransu. A ga maganar ashe ba magana ce ta waiwa ne yayi zafi ba. Dama kuma mun karanta hadisi da kushi kansa mai gidan dudin sallallahu alaihi wasallam ya ce faman tarakaha faqad kafara, wanda ya barta ya zama arni. Sannan ya ce Ibn Hazm ya ce wala na'lamu li haula'i, kuma mu ba mu san wani ba a cikin sahabbai dangane da wa'annan sahabbai, minas sahabati, daga cikin sahabbai, mukhalifan, da ya saba musu. Wannan sahabban da muka lissafo muku sun arrawaito wannan daga gare su, ba mu san wani sahabi ko ɗaya da ya saba musu akan wannan maganar ba. Wannan magana kuma tana cikin a littafin Al-Muhalla fi Sharh Al-Mujalla bil Hujaj wal Athar na Imam Ibn Hazm. Maganar da za mu tsaya a kanta, malam ya ce, ko kuma magana ta biyun ƙarshe da za mu tsaya a kai, ice wa zakarahul Munziri, ice Imamul Munziri ya ambaci irin wannan maganar rahimahullah, an Ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud, wa Ibn Abbas, da Abdullahi dan Abbas, wa Jabir, da Jabir bin Abdullah, wa Abi Darda, da Abu Darda radiyallahu an, Allah ya kare yadda da shi. Kaga duk saukin kan Abu Darda, shi ma ya kafirta wanda ya bar sallah. Radiyallahu anhum, Allah ya kare yadda da su baki ɗaya. Qala wa min ghairi sahaba, Imamul Munziri ya ce wa min ghairi sahabati, daga cikin waɗanda ba sahabbai ba kuma aka rawaito cewa wanda ya bar sallah ya kafirta, an rawaito daga Ahmad bin Hanbal, an rawaito daga Ahmad bin Hanbal, wa Ishaq bin Rahuya, da Ishaq bin Rahuya, wa Abdullahi bin al-Mubarak, da Abdullahi bin al-Mubarak, wa Nakhai, da Imam Nakhai, wa zakara akharin, ya ambaci wasu ma malaman ba su ba. Wa qala Ibn al-Qayyim, malam ya ce Ibn al-Qayyim rahimahullah yana cewa fi siyaqi adillatil qa'ilina bi kufri tariki salati, yana faɗa lokacin da ya kwaranyo ikoro dalilai na alƙa'ili na masu faɗa bi kufri tariki salati, da cewa wanda ya bar sallah kafiri ne. Ibn al-Qayyim yana koro dalilansu, yana zubo dalilansu, kawai da ya zo wata gaba sai ya faɗi wata magana, to ita ce nan malam zai kawo mana ita. Ibn al-Qayyim ya ce innahu, ai yanda lamarin yake, yastahilu, ba zai ma taɓa yiwuwa ba, fil adati, a al'ada, wa ɗabi'ati, da kuma ɗabi'a, ay yakuna rajul, a ce mutum ya kasance musaddiqan, yana ya gazgata, tasdiqan, gazgatawa, jaziman, na kai tsaye tabbas wanda babu kokonto a cikinsa, annallaha farada alaihi kulla yaumin, ya gazgata cikakken gazgatawa cewa annallaha, Allah maɗaukakin sarki farada alaihi, ya farlanta a kansa, kulla yaumin, a kowane yini, wa lailatin, da dare, khamsa salawatin, salloli guda biyar, wa annahu yu'aqibuhu, kuma Allah zai yi masa azaba mai tsanani, ala tarkiha, idan ya bar wannan salloli guda biyar da aka farlanta masa, ashaddal iqabi, matsananciyar azaba, wa huwa ma'a zalika, kuma ka same shi tare da ya san haka, ya gazgata cikakkiyar gazgatawa, musirrun ala tarkiha, kuma ya doge akan barin sallah, ba zai yiwu ba. Wai me Ibnul Qayyim yake so ya ce? Wai cewa yayi Ibnul Qayyim, saboda yana magana ne a lokacin musulmin gaske ne, ba fojari ba, caye ba zai yiwu ba a hankalce a ce mutum ya gazgata cikakkiyar gazgatawar da babu kokonto cewa Allah fa ya farlanta masa salloli guda biyar, kuma in bai yi ba zai mar azaba, kuma wai kaga yaƙi, ba zai yiwu ba. Me Ibn al-Qayyim yake so ya ce ma? So yake ce ma kai, duk fa wanda kaga yaƙi yin sallah, kawai bai yadda sallar wajibi ba ce, kawai arne, kar ka wani wahalar da kanka. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake so ya ce. A haza min al-mustahil, ya ce kai, wannan fa ba zai yiwu ba a ce mutum da gaske ya gazgata wajabcin sallah kuma ya ƙi yin sallar. Yace wannan ba zai yiwu ba, in mutum ya ƙi kawai bai yadda da wajibi ba ce, arni ne kawai. Haza min al-mustahil qat'an, magana ɗaya, ba zai yiwu ba kawai. To abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya yafe min. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.